Gurma da suka ce ne.
Kaga kamar misali lokacin da mun kai magana da Garkuwa.
Hirar da kuka yi da Musu Babu Kano.
Eh, amma Garkuwa sai gurmaɗoɗi kowa wani ba nya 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 nya, har da wanda ya ganin wanda zai iya kira na ya yi min magana, zai kira na kuma ya ce in yi abu in yi ko babu daɗi. Zai iya kira na ya ce wani ga abin da ka so. A wai kuma ashe wai shi ma ka magana wai ya sa ƙarata. To kaga misali a lokacin idan hankalinka ya gushe, to kada tunanin ka ya gushe. Kaga bai kamata ba ni yanzu in gaya ma gurma wata magana. Ina da iyayen gida gurma da waɗanda ban iya Ban iya ce maka ga su ina alfahari da suwa.
Kake alfahari da su.
To bai kamata a ce yanzu in ga wani gurma da wata bakan magana ba ko cin zarafi, duk ba nona ba. A gane? To shine sa kawai ni ƙyale shi, amma abin ya ban zayi ni ƙyale shi. To shi na kaga yanzu nika lallabawa duk wani muka wasa da shi, nika lallabawa mu raba shi lahiya. In kana ban wasa ka in baka bani a banga. Kuma ni yanzu misali na kai mizanin ba da kowa zan wasa ba sai na ga dama.
Ba ma kowa ke iya kai ba.
In ka ga In ka ga zan yin wasa da kai, sai dambe ya kai irin damban gasa ko an zo Dambe Warriors. To shi kam wallahi ko bellan gidanmu in ya tako nauyi na, wallahi sai na lafta miyan.
Wai yayin naka?
Wallahi wallahi ko bellan Tsakanin Babu shi.
A ba. Gidan dambe ai akwai mutunci. Ai ina ganin wani yana daga mu
A ai haukata yanzu zan daga makawa ka wuce, in ka wuce kuma kai ka san baka taimako na.
To saurara, yanzu idan Dambe Warriors, a ce kaddarta ballon gidanku yana Dambe Warriors, idan ta haɗo ku da ke da shi, idan ka je kuka taka wannan dambe, Allah baka nasara ka bige shi, idan aka koma gida da wani
Sai in rungume shi mu yi gida, an muka je gida yan uwan juna muke. Ai ya sani tun da kaga zai gawa zai hau, zan gaya mai cika ka hau nauyi na. In ba nauyi mu ɗaya da kai ba, ko kuma in ce ka rage, ko ni in rage nauyi ko shi ya rage nauyi mu da ya dawo.
Zama da dai ba za ta haɗa ku ba.
Yawwa, amma in dai da ta haɗo mu, wallahi ban ɗaga mai ƙafa. Saboda wurin gaya ma ka gane.
To kana nan kenan kuɗi sun yi mutunci kenan? Ai mutunci ya yi kuɗi.
Ba magana mutunci to Ai shi kuma kamfanin zaka halaka.
Eh,
Bai yiwuwa mutum ya barin ga ma zo kamar irin wannan damban. Dambe Warriors ya mana gata, ya mana riga, ya mana wando, ya azurta wasu. Dan dambe sai dai in ka zama dan tsaya ko waɗanda ka san baka gani, ka san akwai yan arziki, akwai yan tsaya. Amma Dambe Warriors ya mana riga da wando, ya mai da mu mutane waɗanda yanzu sun kaza ana tattalin ganin shamu. Ai a yan dambe ɗin akwai waɗanda ya ƙasa kayan ware ɗin, amma taho ware ɗin kuma sai suka tashi saboda suna jin kuɗi ga cikin su, kuma sai sun kawar wale. To kuma misali idan kuma kamfanin ka ce kai ka wata kai ka je gaba ka bai da kamfani ba, ai ka hauka. Amma kamfanin ya zo gurin aiki, ka tsaka wa kamfani aiki Ka biya shi, ya biya kai ma ka biya shi, ba bashi ba gane ba.
yadda yake buƙata.
To amma misali yanzu na zo na haɗu da Bello, sai ɗaga mai kawa ya wuce, mun yi keja. Gobe mun haɗu da wani, mun haɗu abu. To bale ni a ba wannan, wallahi magana ba wannan magana, bale a ce mai keja dogo, ni da dogo mai keja.
Sarauta.
Wallahi babu, sai dai in na gana ma in bar dambe ko shi ya bari shikenan. Amma in dai muna gari guda, wallahi sai ai, wallahi sai an yi.
Sarauta, akwai maganan da ake yi akan Dambe Warriors, tun duk da ka shigo a maganan Dambe Warriors. A farkon lokacin da Dambe Warriors ta shigo, da yawa akwai iyayen gidan supporter ɓangaren Jamus da Kudu da Gurma da waɗanda yake sun yi Allah wadai da tsare-tsare irin na Dambe Warriors wanda Dambe Warriors ta zo da su, inda ake ganin cewa mutunci, inda mutunci yake ba a taɓa yin dambe ba, su ce su dole sai a yi musu dambe, ko kuma tsakanin gida da gida a ce sai sun buga dambe misali, da kuma irin raunukan da Dambe Warriors ta zo da su waɗanda ta jama aka wasu 'yan dambe. Don misali, akwai wata hira da an kai da wani yaro wanda yake cikin Dambe Warriors, inda ya ce gaskiya Dambe Warriors akwai damuwa gare ta, inda ya zayyana Ramadan, ya ce Ramadan ya samu matsala cikin Dambe Warriors, ya ce Bahagon Ziyana ya samu matsala cikin Dambe Warriors. Ina da jin kusan yaro huɗu ya lisa waɗanda suka samu matsala a cikin Dambe Warriors. Yanzu kana ganin wannan abun ci gaba ne? Sannan a ce dan wasa wanda yake kamar misali kai a ce kana yawo da abokinka, kuna zuwa gari gari, idan ka je Allah ba wani nasara ya bige ka, shi guri ne kawai ya ɗauko makon sakka ga wanda ya bige ka, amma a ce kuma sai kun buga dambe da kai da shi.
To.
Kana ganin ci gaba ne wannan an ka samu ko?
To bari in tambaye ka. Abun gado an ka ɗauko mu an gaya mana, sai da an ka zauna da mu gaba ɗan mu.
To ai To yayi ina
An tsaya ba. Sai da an ka zauna da mu gaba ɗan mu. An ka to an ka faɗi dokokin harkar ga wanda ya je na iyawa an ka ce ya sa hannu, wanda ya ji bai iyawa kai ya sa hannu. Kuma abin da ka so ka gane, wallahi na haisa Ramadan da wani ƙungiya.
Dan dai Ramadan yaro na, wallahi tunan da muke da Ramadan rashin kunya ta naira 2 ba taɓa da mutunci ba. Amma Ramadan ya samu matsala Ta hannu.
ta hannu.
Amma da ya samu matsala kuma kamfani ya samu matsala, a tambaye shi kamfanin bai ɗaukar nauyi ne. An yi mai albashi. Inda an mana albashi duk sai an yi albashi. Sai dai kowa ya san lokacin da an ka je hutu, an je hutu da an je hutu babu ruwan kamfani da kai. Duk inda zaka na bakin irin wannan, kamar in kai kwantaragi, in kwantaragi kana ƙari, to babu ruwan kamfani da kai. Duk inda zaka na ka gara ma gara ma ka sa hannu, in baka gara ba ka ƙara sa hannu. Ko ba gane ba? Sannan Bahagon Zayyanu da ya samu matsala, to an biya shi albashi ko bai biya shi ba? An biya. Da an ka ta hutun sabon shekara kuma suka kyala kowa, ba su hana ma kowa zuwa ba. Kuma dokoki suka ce ga gidan da za ana, ga gidan da za ana. Dan muna kare doka fa.
Da ba su bari ku je kowane gida sai gidajen su kawai.
Yawwa Ehe, to mu ka kare doka. In muka ta wurin kare doka mun ka samu matsala kuma sai mu zo gare su. In muka zo gare su ba su yi mana kuma mu gare su babu. Ya kamata duk abin da za mu yi da shugabannin mu da komai mu tsaya mu yarka ta gaskiya ta kyan Allah, wai ta gaskiya ta son Allah. Sannan magana wai dan kallo wai ya ce wai an kawo al'ada, an kawo mi kai dan dambe to kai dan kai tunda kai shi dan kallon ya ce ma kaza, shi inda na kasuwa ana mai zuwa kasuwa shikenan.
Akwai Dogon Shamsu na ɓangaren ku wanda da ake mai lakabi
To kaga kenan in cuta ta Dogon Shamsu shi aka cuta serious, ba a kyauta ma Dogon Shamsu ba. Kuma wani bi shi ma akwai inda yake da lahi, lahin da aka gare shi da ya samu matsala bai hwadi da wuri sai da za a yi damban ya hwadi.
Ai a wani bayani da aka yi an ce yana jin tsoron faɗi ne saboda a lokacin ana cewa kar su je su.
A'a, A'a, ka'idar doka an ce in baka da lahiya tun sauran sati guda ka faɗi. Ya samu matsala ya koma gida ya zama ne.
Sai ranar wasan ya zo.
Sai ranar wasa ya zo kuma wai iya wasa an ka da hannu ne asibiti, su sun ka biya kuɗi an ka te asibiti an ka diba hannu ne an kai mai gyara, bai iya buga hannu, bai iya buga dambe, bai iya buga dambe, sai an ka bashi an ka buga ma wancan.
Wasu sun ce saboda cutar da an kai mai, abubuwan da an kai mai na rashin jin daɗi ya sama kawai ya daina dambe.
Wannan ra'ayi ne da dai ya kusan bari, ka san komi da ra'ayi, ya ra'ayi ne na dai ya so ya bar dambe kuma ya bari. Amma magana wai a ce wai wani abu, magana domin Allah yana da lehi, su ma suna da lehi. Mi an lehi ne bai tashi waɗin ba. Ai Ramadan tun sauran sati guda a yi dambe a dawowa ya ce ya samu matsala, ba su biya shi ba. Shi kuma ya ƙi waɗi sai da za a yi damban na sannan ana gane cewa lallai bai da lahiya. Ran da ma za a yi damban mu aka mu adalci domin Allah.
Sarauta, a muna dai cikin maganar Dambe Warriors ne. A Dambe Warriors da kake magana cewa sai da aka taho da ku, aka zauna da ku, kowa aka gaya mai Zai iya dambe da dan uwa ne da dan gidansu dai da sauransu, kuma kuka ce kun yarda.
Kowa sai da aka ba shi fayil. Yanzu nauyin 100 daban, nauyin 85 daban, nauyin 65 daban, nauyin 55 daban. Misali kai 50 ka san dole za ka haɗuwa, kowa san dole zai haɗuwa, kowa.
Duk da haka, amma da yawa uwayen gidanku ina jin cikin guru-guru.
Wai uwayen gidan musuwa?
Guruma da Jamawa da A ba zan kama ma sunan mutum guda ba, amma dai uwayen gidanku ne, ai muna tare su cikin guru-guru ina.
To da wani zan da kai guruma da dawa. Uwayen gidan mu cikin su akwai wanda akwai tsaya su cikin uwayen gidan namu akwai wanda umma ta taya suka ɗauka zane su ragon zane suna a bashi.
Saurara. Akwai.
Wani na
Duk uwayen gidanku duk uwayen gidanku suna ba ku gudunmawa.
Da Allah ka Na wallahi Allah su da Allah.
Babu wanda ba a taimaka ma.
Na yi aure kwanan nan, satin nan ba da daɗewa ko wata 3 ba na yi aure. Billahi la ilaha illa huwa, in ba Muhammad muku ba an akwai wanda ya bani naira 5 duk gurma duk Jamus na shegiya nake.
To akwai dalili kila.
To kuma me da
Ko ba ka sanar da su ba, in ka sanar da wani Jigo ai.
Allah ka wannan magana da Allah. Na sanar, wallahi tallahi na sanar, na yi posta kuma na sanar, Al'amin ya sanar. Na ci da Allah in ba Muhammad muku da ya ɗauka kuɗi ya ban ba faɗa mun wanda to sai kawai ɗaya yanzu na lura ta ba ka taimako na kuma in zo wajen da zan ruwa maka na asiri kuma ka ce mina wai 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 wa kai na hana mazuwa kasuwancin ka.
Ai su suna ganin kamar kishin ku suke yi, ci gaban ku suke so.
A'a, Kishi zan samu, kana kishi na kuma ka ce kai ta yara ka zan samu.
Wai ba wai suna jin bakin cikin ko abin da za ku samu ba, su lahiya ku dai da wannan naku su.
Allah shi ka ba bawa lahiya. Kuma shi ka azama mutum shille shille lahiya nami.
Yanzu misali Saurara, mu koma maganar ɓangaren an gaya muku dai da fund da komi an baku. Akwai uwayen gidan ku suka ce kila idan an ɗauki ku 50 cikin tahiyar nan, an ce duka kila ba zai wuce mutum 10 ba waɗanda ke iya karantawa su rubuta. An ka ce wannan abubuwan duk da kuka yi, An yi ne kawai an kawo muku fayil, amma an ce ku te ku duba.
Su abin duk wanda duk wanda kaga yana jin yana haushin wanga Dambe Warriors, tabbata bai ciki na ba.
An ce gaba ɗaya ba ku iya karanta kai ku kuma sa abin da aka tsara ba.
Ya za a iya dan sa shi? Dole ya nuna hasada a sa shi don ya dan samu wani abu.
To yanzu sarki, wanda bai da gidan dambe, ta yaya za a yi ji yana son cewa sa cikin Dambe Warriors?
To shi kuma, to da waƙa da gidan dambe, ina ruwanka da harkar dan dambe?
Saboda kana so ne kana
A to kana so ne sai kai mai addu'a.
To yanzu ba da ga tun daga Lagos, Abeokuta nan Ibadan, duk ana tahowa kallon ka ogiyar ba, duk soyayya ce. Yanzu waɗanda ke tahowa ranka ba su son wani abu ya same ka wanda ba daidai ba.
Ni na yadda, ni yau bari in gaya ma, ni ba a kawo ɓannan Dambe Warriors. In dai za a kawo mu wani can wanda aka na isa da shi a ta asa shi. Ni wallahi mutum ya to ni bari in gaya ma, ba taɓa kira na an ka ce mini misa ni Dambe Warriors ba. Wallahi mutum bai ma isa ba.
A ba su kira, amma dama ai
To ka gani kuma ko ka kogo irin ka tangaran na banza. Ni bari in gaya ma, gurin ma da mai taimako na yana kira na ya mun magana, wani ka bari in bari. A lokacin da shiga Dambe Warriors ina da iyayen gidan da za su kira na su ce mini in bar Dambe Warriors, ina ai bari. So na san su taimake ni. Amma kawai baka taimako na zikau, kawai zan shiga dan da zan samun kuɗi lokaci mini ka in yi saboda mito ba ka da wannan hujja.
Ai misali sarki, ba wai ana gurin
Kuma ai kowa na son ci gaba. Dambe Warriors ya kawo ci gaba. Dambe Warriors ya kawo ci gaba wanda ba a sani ba an san shi. Malalan da an kai kwanan ɗan ga Abuja, ka je ka riba, an ka ta gidan rediyo na duniya gaba ɗaya, duk wani ma'aikacin gidan rediyo abin gama sai ma ya ma yawa gaba ki. Akwai gidan rediyo da ko da an ce ni ina shiga tema ina mamaki, sai gashi kuma an tuda ni. Akwai yan damba inda za a cewa ko bai ka za a iya cika shiga wurin ba ka shiga, kuma sanadiyar Dambe Warriors ka shiga. Mutanen ga su ɗauke ka da Allah ka wannan magana.
Yanzu to sarauta.
Kai dan mai magana dai dan kawai amma magana kawo batancin Damben Warriors ai baka isa ba.
Yanzu misali. Yanzu an ga kusan wata 2 za a iya cewa an ga Dambe Warriors shiru shiru. Shin Dambe Warriors sun riga sun daina hani ko kuma a'a, akwai lokacin da ake tunanin za a dawo?
An je Misali ko da an kai wannan an je hutu.
Yanzu cikin kenan.
Kuma da an ka je hutu sai ga sabon Kirsimeti ta zo. Amma yanzu wannan watan wata mai ta za a dawo.
Kamawa kenan.
Kai in ma sun bari dai alhamdulillah, ba mun ɗiba ba, wanda bai ɗiba ba shi a ciki.
Yawwa sarki, wasu ana tambayan mu da yawa da yake kasan cikin tafiyar taku akwai shugabannin ku irin masu gidajen dambe, tun su ne shugabanni. Wani lokaci suna faɗin abin da kuke samu, ai an samu ci gaba, suna cewa kamar babban nauyi ire-iren ku suna samun 700 ne ko nawa ga wata ko miliyan, na dai manta. Ana yawan tambaya ta, ban san ansa da zan ba su ba.
To su kuma su yan kasuwa da yan boko an aka musu albashi suna waɗanda ko aka biyan su.
Uwayen gidanku su ka faɗa abin da kuke samu.
To iyayen to su da suka zaka suka samu kuɗi ne suka samu wa sun waɗa maka.
Su suwa?
Su iyayen gidan mu su taɓa zuwa suka ci gari suka samu.
Ba wai uwayen gidanku ba. Yanzu misali idan kuna ganin sirri ne, amma su uwayen gidanku masu gidajen dambe ai sun tona sirrin saboda suna faɗin abin da ƙaramin nauyi ke ɗauka da abin da babban nauyi ke ɗauka.
To shi mai gida da iyayen gidan mu su kira mu, akwai wanda ya aika ya koya mana To ka gani?
A ai ba kai an ka kira ba, mu aka wa wannan tambaya.
To su ƙungiyoyin da ka faɗi ƙarya ta suka yi.
Ba gaskiya da suka waɗi
ƙarya ta suka, su ba su wani abin da aka ba su.
Ba su waɗi.
To maganar banza kuma, to mu suka ce mu da abin da aka ba mu. Duk ƙungiya wanda kayan a fara yin dambe gida ne, kayan a fara bugawa nawa aka ba shi?
A sai dan majiya gare ka.
To ka gani, in ba su waɗi ni ban waɗi, ni mutum har mutum ya
A'a, su sun faɗi naku don kai kan sun faɗi abin da kake samu.
To tsakani na da Allah, to ni nawa naka samu?
Ni sun faɗi tsakanin 700 zuwa 900, ni dai na manta ko nawa ne sun ce kana ɗauka.
Miliyan guda aka bani.
Duk wata. To Allah ya sa musu albarka.
To kai ba wannan ƙungiyoyin, to ni kai ba dan gaya ma ni ko ƙungiyoyin ga duk ƙungiyoyin da ka gani gaba ɗaya kam Najeriya, wallahi ba mai zuwa ya taya man da hannu ya ce wai shi sandan Buhari in ba Aminu Kaura Goje ba.
Ai shi ke sa kowa.
A'a.
Da hi da Dalit.
Yanzu dai a'a, ko in dan Litinin wallahi Aminu Goje sashi. Duk wani ƙungiya da ka sani wallahi a Goje sashi.
Ƙwarai.
Kakka ji dan shi na barin gaya ma ƙungiyar nan, wallahi wallahi ba wani bai daga ba wani bai in ta gama mu da shi ba mu gwabzo da shi in ba ɗan Litinin. Ɗan Litinin ko shi abin da yasa yana uba garan dan shi an ma wuce aji mai gida, yana matsayin uba garan ya wuce ma misali na, amma baya ne duk wani ƙungiya wanda ya shigo bayan mu, bayan mu ya shigo, kaga baka saka latsa ni ba. Amma Aminu Goje in dole shi zai ce mini wani kaza yau da yau Goje ci kira ni ala kanan Bello ce in dan buware mun hidda kai, sai in ce to na gode. Ni wanda baran ga ma abun duniya ba ta ɗauka ta zai ba. Na san na samu, na san zan rasa. Amma ni in ba Goje ba, Goje ni Goje ɗaya wani shi kira mu, ni Mai Takwasara mu ya fara kira kai za a yi dambe, kowa ma ɗauka ya abin kamar ƙarya ta ma hawa ko su ƙungiyoyin ɗauka abin sun kai ƙarya ta.
Kamar ba za a yi ba.
I sai da aka kira mu, an ka zo an ka ba mu maganganu, an kai maganganu da an ka ɗauki dubu, sai na gani an ban 100,000 ƙasa cash, an ba an ce in te in sai abubuwan zan sai, na tabbatar da abin da gaskiya ne.
To kuma har mutum waya to ya ce mai wai shi duk ƙungiyar Najeriya ta ce mini wai ita ta sani dan buwar in ba Ƙaura Goje ba, ƙarya ta ya kai.
To ai shine Shugaba.
Ni wala ƙarya ta kai. To magana shugaban wa duk shi yasa kowa, kowa shi yasa kowa aka ce ga wani wala ba wanda ya ce in kuma mutum na gudu ce bai yi.
Eh, shi ya saka.
To.
Amma akwai wasu ƙungiyoyi da su kuma suna sa wasu 'yan dambe. Dama hanyoyi.
To ai da aka ja ra'ayi aka ja.
Wannan ya sa wannan, wannan ya sa wannan.
Amma dai ɗaukar farko mu shi na ɗauke mu don shi ya gayyace mu kamfani muke da kyar da shi. Amma waɗancan su kuma waɗannan ai ana yin misali ƙungiya ya ɗauko akwai yanci da ceto. Tun da yanzu wani ɗan dambe wani matso ya ka gani ka kamar wani abu aka samu shi a san shi.
A wani abu aka samu.
To an ka sa kuma ba ka iya duk wanda ka je ce maka ɗan dambe da wahala gare ko da ma shi ɗan wahala ne.
Gaskiya da yawa yanzu 'yan dambe masu tasowa suna son su shiga ƙungiyar.
To mi a shi mi tsaya yanzu bai mi adda mai ka zo dambe Alhamis, Juma'a ka huta, Asabar ka huta, Lahadi in ka zo duk duka dambe da za ka yi wa kai da minti 5, hutu minti 1, minti 2, hutu minti 1, minti 2, hutu minti 1. Mi an wahalar damben ga?
Abinda an wahala ce.
Kana gama shi wa ɗan sati guda kana gama shi an dankala ma mu ka ji wani alas ya girgiza maka wai har wani ya to ya ce maka wani ba ne wai ya lalace.
Allah na nawa girgiza mutum kai.
Tun da ya lalace shi wanda ka san ya bari ya zo ya ba mu kuɗi mu bar damben.
Sarauta.
Ni wallahi ni ya bana gaya ma akwai arzikin da Allah ke wanda har yanzu ba wanda ya taɓa kira na ya ce mini wai wani kaza.
Sarauta.
Ina da iyayen gida kaga yanzu irin Muhammad Mako misali ni bai taɓa ma kira na ya ce mini wai kaza.
In ya ce bai buƙata ka ga da shi to shi kuma wanda ya jawo ka shi Aminu Kaura da ya jawo.
A ina Misali wallahi shi ina iya bari saboda bari ga ma ai ronan da ke ka su ne ruwa.
Ka ce shi ya
Yau ina da lalura ta kai ta miliyan 1, wallahi in ni kira Muhammad Mako yana nan. Ina da wani mai gida gashi can Huntuwa. Wallahi ina da lalura ta miliyan 1 kuma gurin waɗana kage.
Kuma yake son ka.
Wallahi ni ya san uwata, ya san ubana, ya bani kuɗi aka ji ya ban kuɗi na ba uwata, ya ban kuɗi na ba matana, ya zan yin aure ya biya masa sadaki, ya bani buhuwan masara.
Ko dai Kuma gurma da
Kuma wallahi tallahi gurin waɗana.
An yi a gurma da ne.
Tsakanina da Allah gurin waɗana bakin gurin waɗa bai son ko wani abu in yi dai an ka ce maka zan ja mata bai son ta. Ai in ka iya zama da mutane laya sai in ka zama abin da aka so ka zama da mutane laya ka iya zama da laya ba wai sai wai ka ce wai ba ka iya zama sai Jamus.
Dama can baya.
A ni kowa nauna.
Can baya ina jin kana cewa cikin gurma da ma masoyan da gare ka ba lalle ne cikin Jamus ko kana da
Wallahi abin da su don yanzu waɗanda ka zuwa Jamus an azama lalurar 20,000 guda guda na, amma yanzu nan da muka wayar da kai ina da mutum kusan 30 A gurin ma ɗan kira in ce ina son lalurar 20,000 ko 30 duk gudu ai ma.
A gurma da.
Ko kuma zan damba da gurin ma da yaro suna zan damba da shi in ce masa ka bani kuɗi zan na iya roƙon Allah kuma Allah tura mun.
To saurara ka Saurara ka jiya. Don a tashi gobe da haske ake yin wankan dare. Sannan duk mai yi don ya samu yake yi, kai ma ka riga ka haɗi don ka samu yake yi kasuwanci. To ɓangaren da an ka hison ka. Eh, wasu na barin ɓangaren da suke suna ganin ba su samu su koma ɓangaren da suke samu.
Ka tawo da wani zance kenan.
Eh.
Ka zo da wani zance kenan.
A'a, dama haka take.
Eh, to ba sai ina jin ka. To abin da ka so ka gane, ni dambe ni nisa kaina. Ba wanda ya sani. Kuma ba gadon ta aka yi bale a ce na gaji ta. Ka gane? Ko dan ƙwallo ka ga yabba wuri akwai lihin da aka yi. Ni Jamus ba a yi lihi ba.
A'a, misali, ai na gaya ma na ce wasu 'yan damben ku tunda kaga ai sun fara zawarcin daga wanga ɓangare su koma wannan ɓangare, wani don bai samu ne yake haka ne, yana cewa tsakani da Allah ba a yi.
To ni ban ga laihi ne.
Sannan wancan ɓangaren da yake ya koma can ake.
Bari in gaya ma.
Yanzu misali da kace ɓangaren Gurma da kayan masoya fiye da Jamus, ba ka ganin ɓangaren iyayen gidanku na ɓangaren Jamus za su yi tunanin kamar cewa tunda ka ce Gurma da nan sai ma kamar kana son kai zawarcin ɓangaren Gurma ɓangaren Jamus?
Ba ta ban sha'awa. Ni ko lokacin da na koma, ko da na koma lokacin da mun kai faɗa mina. To kaga misali ni ba ran gama ni mutum bai ce mini wai koma wuri kaza don lokacin zan komawa ba kai ka sani ba. Kuma ni na samu arziki Jamus, ina Jamus, na yi sarauta Jamus, na ci mota ɗaya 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 kusan guda biyar Jamus. To ba a yi min laifi ba kawai zan tashi ɗaya in ce wai na bar Jamus na koma gunge. Amana ma amana ba sai sun ce komai ba, amana ta amana su ta kama ni.
Yanzu sarki saurara, kamar irin yadda an kawa Dogon Shamsu lokacin yana Dogon Aleka, an ka ce ba mu son ka, ba mu son ka, koma duk inda za ka koma. Yan kai ma haka nan ba za ka bar Jamus ba?
A ni mutum bai ma ai tsaya ka ji wannan wurin fuska a gani.
Fuska.
In ka ga an rena ka, an ga fuska. Ni mutum bai ga fuska ne zuwa ya rena min da ka gane. Yau in nace na bar dambe wanga, Allah shi ka ajewa, Allah shi ka ba mutum.
Gaskiya ne.
Yau in ce na bar dambe, in Allah ya yarda abin da na aje Allah zai, in dai Allah ya tan ya riƙa hannuwa na, to ni na wuce walakanta. To amma magana wani ya ce mini bai barin ban barin dambe, ni na ba wanda shi nisan jamu don.
A misali wai ka banna ɓangaren kare, sai yan ɓangaren ka suna haɗin ba su son ka, kamar irin da an kawo dogon shan.
To ai ko ma shi wanda ba a so shi ka zama wani abu. Ai ko shi dogon shansu din ya kuskuren da ya na cewa ni in ni ai shi ban barin dambe. Ai shi duk wanda Allah ka ai barin gama, duk wanda Allah ka faɗa ba shi ba.
Akwai wani mai gidan dambe da ce shi ya san dogon shansu ba wai ya daina dambe bane kawai dai bacin ran da
Wallahi bacin ran banza, tunda ba ka ban ci ba ka ban sha. Shi mutum na da in kana da shi kana tare da mutum yana da hali ne. Amma ni in na ya share da ni, wallahi to ya bar dambe, akwai wanda zai shi dambe.
Ai ba don mutane bari ba, don ƙungiyar Warriors ɓacin ran da ta yi mai na cire shi.
Ƙungiyar Warriors ta cire ni, sai in je in nema ga Allah.
Yawwa, sai ya ci gaba da
yan dambe Warriors mutum nawa aka cire?
Da yawa, da yawa an
An cire dogon kyallu, an cire dogon sani, an cire autana.
An cire Bahago Mai Takwasa.
An cire Bahagon Mai Takwasara, to Bahagon Mai Takwasara.
An cire Bahagon Alkansila.
An cire Bahagon Alkansila. Duk mutane ga suna ana ciccire, akwai wanda ya mutu.
An cire Dogo Baran Dage.
To ni in ne ta yau mutuwa zan yi.
Ga goro maɗa samfota kudawa su ɗaya.